Daga cikin kanan labaran da za a ji. Rahotanni daga jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari hedkwatar 'yan sandan jihar ɗazu-ɗazun nan, lamarin da ya jefa mazauna birnin Yola cikin firgici. An buɗe taron gungun ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki na G20 a birnin Berlin na ƙasar Jamus, wanda zai mayar da hankali game da muhimmancin saka jari a nahiyar Afirka. Gwamnatin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma musayar fursunoni da mayakan Hamas, amma da walakin za mu ji dalili. To ga labaran, bari mu soma da wannan. A Najeriya, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda miliyoyin 'yan ƙasar ke tururuwan jefa kuri'u, amma daga bisani alƙalai uku su canza musu zaɓe. Obasanjo ya kuma bayyana cewa bai kamata kotuna suna koran zabukan gwamnoni daga kan mukamansu ba. Dr. Abati Bako, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya mana tsokaci kan kalaman na tsohon shugaban Najeriya.
To, ina ga alal hakika akwai kuskure a maganar tsohon shugaban kasa Janar Dr. Olusegun Obasanjo. Me ma'anar isa ka baki akan abin da ya shafi shari'a? Ita demokuraɗiyya shi yasa take da wato ginshiƙai guda uku: Bangaren zartarwa, ɓangaren 'yan majalisa masu yin dokoki. Saboda haka ɓangaren shari'a yana da matuƙar muhimmanci. Babu wato demokuraɗiyyar da a duniya idan ana yin ta ce babu ɓangaren shari'a. Saboda ɓangaren shari'a su ne ɓangaren da ke fassara dokoki, suke faɗar daidai da ba daidai ba akan abin da ya shafi harkar zaɓe da shauran abubuwan da suka shafi demokuraɗiyya. Ko a ƙasashe irin da suka ci gaba suka fi shekara 200 suna yin demokuraɗiyya, dole akwai ɓangaren shari'a, akwai ɓangaren da yake suke yanke hukunci akan abin da yake daidai ne da abin da yake ba daidai ba ne. Saboda haka ina ga akwai kuskure a maganarsa. Na farko, shi ba lauya ba ne, sannan kuma idan ina da wani musu ne, to zai iya tuntuɓar lauyoyinsa.
Kun saurari Dr. Abati Bako daga tarayyar Najeriya. To rahotanni daga jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari hedkwatan 'yan sandan jihar da sanyin safiyar Laraban nan, lamarin da ya jefa mazauna birnin Yola cikin firgici. Hedkwatar 'yan sandan da yana tsakiyar Jimeta ne a karamar hukumar Yola ta Arewa. Wasu mazauna birnin sun ce sun ji karar harbe-harbe har na tsawon akalla mintuna 30. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya Ngurore, ya tabbatar wa jaridar Daily Trust harin, amma ya ce an shawo kan lamarin. Ngurori ya ce an daƙile harin, amma ba a san ko su wane ne suka kai shi ba. To kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya mai kula da al'amuran zaɓe ya ce za su samar da dokar da za ta tilasta wa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC sanar da sakamako ko shigar da sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Shugaban kwamitin, Sanata Sharafuddin Ali, ya shaida wa gidan talabijin na Channels jiya Talata cewa dokar da ake bi a yanzu bata tilasta wa INEC shigar da sakamakon zaɓe ba, amma kwamitin na ƙoƙarin gyara kan wannan doka. To kotun ƙungiyar ƙasashe yammacin Afirka ECOWAS ta tsayar da ranar 7 ga watan Disamba mai kamawa a matsayin ranar da za a yanke hukunci kan ƙarar da wasu ƙungiyoyin sa kai suka shigar a gabanta, inda suke ƙalubalantar halaccin sanyawa al'ummar ƙasar Nijar takunkumi maimakon sojoji da suka kifar da gwamnatin demokradiyya. Wakilinmu daga Abuja, Najeriya, Muhammad Kabir Yusuf ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Akwai matakan da an aka juyin mulki ana ɗaukar su, bai kamata a hana 'yan ƙasa cin abinci, bai kamata a hana 'yan ƙasa magunguna ba.
Lauya Amaril Tamba Samba kenan yake bayyana wasu daga cikin bukatunsu na neman cire wa Nijar ɗin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta lakaba mata. Batun da shi ma lauyan ƙungiyoyin sa kai Ahmad Mamane ya ƙara da cewa.
Mun ce to a dakantar da wannan takunkumi da sai da yawo ECOWAS ta ɗauka kenan bisa Niger, saboda halin da suka sa mutanen Niger a yau ba a ɗauke su ba cikin ka'ida, mawuyacin hali da wannan takunkumi ya sa yara da mata da kowa da kowa a cikin ƙasar Niger.
Alhaji Usman Muhammad ɗan kasuwa ne a birnin Yamai, ya bayyana goyon bayansa ga shigar da ƙarar da aka yi.
Akwai matsaloli na cikin garin Yamai saboda al'umma sun fara tagayyara. Ina cikin masu ra'ayin a buɗe boda abinci shi shigo, da in ba haka ba Allah ɗaya san halin da mutane za su shiga.
To mai doka ta ce kan wannan lamari? Barista Manasara Umar Kogo masanin shari'a ne a Najeriya.
Idan a matakin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma aka yanke shawarar cewa za a yi ma ƙasar Nijar waɗannan abubuwa, to ƙasar Najeriya akwai wajibci mu aiwatar mu ma a matsayinmu na mambobi na ƙungiya ta nan wurin. Wannan shine manufofin Harkokin ƙasashen wajen Najeriya da yake ƙunshi a sashi na 19 na tsarin mulkin Najeriya.
Kotun ECOWAS ɗin da ta tsaye da ranar 7 ga watan Disamba mai kamawa domin yanke hukunci kan wannan lamari. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Mayakan 'yan aware a Kamaru sun hallaka mutane aƙalla tara baya ga jikkata wasu da dama yayin wani farmaki da suka kai wata kasuwar mako-mako da ke garin Bamenyam a yammacin ƙasar jiya Talata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Harin na yammacin jiya Talata ya faru ne a kasuwar garin Bamenyam da ke gab da marabar yankin Bamboutos na masu amfani da Faransanci, inda mayaƙan 'yan awaran masu riƙe da makamai suka shafe shekaru suna fafutukar ɓallewa daga Kamaru. Wani babban jami'in gwamnatin yankin, David Dedo Dibango, ya tabbatar wa manema labarai da mutuwar mutane tara yayin da wasu da dama suka jikkata, wanda ya ce 'yan awaran sun rufaro kasuwar riƙe da manyan makamai da suka buɗe wuta kan jama'a. Har zuwa yanzu dai babu guda cikin ƙungiyoyin 'yan awaran na Kamaru da ta sanar da ɗaukar nauyin harin. Sai dai majiyoyin gwamnati sun bayar da tabbacin cewa guda cikin su ke da hannu a farmakin. Tun a shekarar 2017 ne 'yan awaran na Kamaru daga yankin masu amfani da turancin Ingilishi suka faro fafutukar ɓallewa don kafa ƙasar Ambazoniya, yayin da a baya-bayan nan ake ganin karuwar hare-haren da suke kaiwa kan jami'an gwamnati da ɗaiɗaikun fararen hula.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Kuna iya sauke manhajar RFI Pure Radio domin ci gaba da sauraron mu ko sauraron labaran da suka wuce. An buɗe taron gungun ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G20, a birnin Berlin na ƙasar Jamus. Taron da a wannan karo ke mayar da hankali game da muhimmancin saka jari a Afirka. Taron kuma ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da shugabannin ƙasashen Afirka da dama da na Faransa da na Turai. Sai kuma shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad, wanda a zantawarsa da manema labarai ya bayyana Afirka a matsayin nahiya mai albarka.
Je crois qu'il y a un potentiel extraordinaire à exploiter.
Na yi imani da cewa Afirka nahiya ce da ta mallaki abubuwa da dama da duniya ke buƙata, kuma akwai damarmaki ga duk wanda ke buƙatar saka jari. Abin da ake jira kawai masu saka jari, musamman daga ɓangaren masu zaman kansu, shine na zo domin gudanar da kasuwanci. Muna ba su tabbacin cewa gwamnatoci na cikin shiri domin sauƙaƙa musu yin hakan.
Des différents gouvernements privés et les conditions nécessaires, le soutien des différents gouvernements.
Kalaman Musa Faki Muhammad. Ambaliyar ruwa a Somalia ta kashe mutane 50 tare da raba kusan 700,000 da gidajensu, kamar yadda wani jami'in gwamnatin ƙasar ya sanar, inda ake fargabar ruwan sama mai ƙarfi da ya fara a ranar Talata zai ƙara dagula al'amura a ƙasar. Gwamnatin Isra'ila ta kada ƙuri'ar amincewa da yarjejeniyar da aka kulla don ganin an sako mata wasu mutane 50 da aka yi garkuwa da su a Gaza, wanda aka kama a lokacin mamayan wato mayaƙan Hamas suka kai hari a yankunan kudancin Isra'ila 7 ga watan Oktoba, wajen musaya da mata da ƙananan yara Falasɗinawa 150 da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila tun 7 ga watan Oktoban. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsage ta buɗe wuta da Qatar ta shiga tsakani, wadda za ta sa a sako fursunoni 50 da ake tsare da su a Gaza. Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da cewa an cimma yarjejeniyar tsage ta wuta na wucin gadi, inda ta kira da cewa za a sako mata da ƙananan yara Falasɗinawa 150 da ake tsare da su a gidajen yari. Isra'ila a wani ɓangare na yarjejeniyar. Netanyahu ya ce za a ci gaba da yaƙi a duk da yarjejeniyar, inda ya yi alkawarin cewa za a ci gaba da gwabzawa har sai an ruguza Hamas. Sojojin Isra'ila sun kai sumame a yammacin gabar kogin Jordan da suka mamaye da suka hada da Hebron, sansanin 'yan gudun hijira na Daishe da Tulkarem. Majiyoyin kiwon lafiya sun ce sojojin Isra'ila sun kashe wani Bafalastine dan shekaru 30 a wani sumame da suka kai a ƙauyen Azin da ke gabar yammacin kogin Jordan kusa da Kalkiya.
Kafofin yada labaran Isra'ila sun ce ana sa ran sakin farko na mutanen da aka yi garkuwa da su a wannan Alhamis, inda Isra'ila ɓangarenta za ta jinkirta aiwatar da yarjejeniyar har tsawon sawo 24 don baiwa Yahudawa damar neman kotun koli ta hana sakin fursunonin Falastinu da ke tsare. To sannu a hankali a ƙasar Turkiya dai na ci gaba da taka rawa a fakin duniya wajen warware rikici da ake samu a Gabas ta Tsakiya da kuma samarwa 'yan gudun hijira mafaka a cikin ƙasar. Ƙasar Turkiya ta taka gagarumar rawa wajen tsugunar da 'yan gudun hijirar Siriya da suka tserewa tashin hankali da ya raba su da gidajensu, yayin da a wannan karon ma Ƙasar ke takarwa wajen shiga tsakani da kuma samarwa waɗanda suka jikkata a rikicin Gaza mafaka za a kula da wato da za a kula da su a Masar da kuma cikin ƙasarta. Dangane da wannan rawa da ƙasar ke takawa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Ilharun Muhammad na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Elharun Muhammad, ya kake kallon wannan rawa da Turkiya ke takawa wajen sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya?
Wani ɗan bane take sawa wanda yana tuna mana matsayinta a baya a tarihi tun kafin yaƙin duniya na biyu. An yi lokacin da Turkiya ta mulki duniya gaba ɗaya, mulkin har ya gangaro nan nahiyar Afirka, ya haɗa da su Libya, su Maroko. To wannan yana tuna mana wannan rawan ne da Turkiya ta yi a baya, musamman kuma yanzu da ta samu kakurin shugaba Erdogan, wanda a tsaye yake. Na biyu, wannan rawa da Turkiya take yi yana nuna cewa ƙasashen da ake gani masu tasowa to suna da tasiri a siyasan duniya. Na uku, yana ƙara fito da muhimmancin duniyar musulmi dangane da warware matsaloli da sarƙaƙiyar da ke cikin siyasan duniya da harkokin diplomasiya. Wannan ƙoƙari da ƙasar Turkiya ta yi, kamar yadda ta ce, bayan gudunmuwan da ta bayar ga waɗanda yaƙi ya ritsa da su a ƙasar Siriya, yanzu haka tana ba da gudunmuwa a ƙasar Somaliya a nan Afirka, tana ba da gudunmuwa a ƙasar Sudan, to yanzu kuma ga Larabawan Falasɗinu.
Ana iya cewa matakan da take ɗauka ya sanya ta cikin jerin manyan ƙasashen duniya da ke warware rikice-rikice?
Eh, ƙwarai, ai dole a kalle ta a wannan fagen, kuma musamman in kai la'akari da irin jawaban da shi shugaban ƙasan yake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya a duk inda ya samu dama na wajen gabatar da bayanai, a irin harshen da ake amfani da shi a siyasar duniya wajen gyarawa ko wajen fata al'amari. Erdogan ya yi rawan gari wajen amfani da kalamomi wanda ya kamata a ce ana amfani da shi dangane da wannan matsala. Na ɗaya, ƙasar Turkiya ta yadda da matsayin Hamas, cewa Hamas jam'iyyar siyasa ce halittacciya wadda ta cika duk ka'idoji na rijistan jam'iyyar siyasa. Ta tsaya takara, ta kafa gwamnati. Yahudin Isra'ila suka hana wannan gwamnati. To ƙasar Turkiya ta yarda da wannan ƙungiyar Hamas. Duk a duniya in banda Iran, ita kaɗai ce ta ce Hamas zo, ta yarda su shigo ƙasar Turkiya.
Da yake muna duba tasiri ne da tagomashin da Turkiya take yi, me yasa take samun karɓuwa?
Eh to, ai abin da ya sa ƙasar Turkiya ta samu karɓuwa, ta samu shugabanni ne na gari. Shugabanni da suka san matsalolin al'ummarsu kuma a shirye suke su tsayin daka su ga sun warware wannan matsalolin, suna kishin jama'ansu. To wannan shi ya ƙara ba Erdogan mutunci, ya ƙara fito da ƙasar Turkiya ya zama tana da tasiri a duniya gaba ɗaya a yau. Eh, in akwai wata ƙasa da zai zama ta fi kowace ƙasa lalacewa a ƙasar musulmi, ƙasar Turkiya ne, saboda duk inda Bature ya kai ya dawo dole sai ya haɗa da Turkiya, nan ne tushen Turawa. Amma saboda tarihin da take da shi a baya, sai ya ba ta dama ta yunkuro aka haɗu da shugabanni masu kishin jama'a wanda a tsaye suke, suna da manufa, sun san inda suka dosa. To wannan shi ya sa Turkiya ta ƙara yunƙurowa, tana da tasiri duk da cewa tana cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro na gaban tekun Atalanta, wato NATO. Duk da cewa Turkiya tana da kusanci da ƙasashen Turawa da Amerika, amma saboda muhimmancin ƙasar Turkiya yau ita ce ta yi sahun gaba har ta danne shauran ƙasashen musulmai. Turkiya ita ce ƙasa na farko da ta fara da antan abin da Yahudin Isra'ila take yi, ta ce wannan ta'addanci ne, kuma abin da Isra'ila take ma Falasɗinawa kisan gilla ne. To wannan wani ci gaba ne a wajen amfani da kalamai da ya kamata a hulɗoɗin diflomasiyyan yau.
Dr. El Harun Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
To, na gode.
Turkiya na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen ganin an samu maslaha a rikice-rikicen da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya tare da samarwa 'yan gudun hijira mafaka a ƙasar ta. Zalika duniya ta ga irin gagarumar rawa da ta taka wajen tsugunar da 'yan gudun hijira da ke tserewa daga Siriya sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar. A yayin da a wannan karan ta kawo ɗauki ga waɗanda suka jikkata a rikicin Gaza ta wajen samar musu wajen da za a kula da su a Masar da kuma ƙasar ta. Me za ku ce a game da irin wannan ƙoƙari da Turkiya ke yi? Wane darasi sauran ƙasashe za su koya daga wannan abin ayaba? Muna dakon ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook da kuma manhajarmu na WhatsApp. Sai mun ji daga gare ku.
To muna dakon ra'ayoyinku ga shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International.